Uwar gida mai capacity, labarin mijin da ya sayar da amanarsa saboda auren jari a cikin birni. Birni wuri ne da mutane ke auna darajarsa da abin da kake hawa, ma'ana mota ko kuma babur na zamani. Inda kake zama, wato unguwarku, da kuma girman gidan da kake da shi da kuma kyawunsa, da kuma wa kake tare, ma'ana matar da kake aure. Shin mai ilimin addini ce da na boko, koko yaya al'amarin yake? A cikin wannan birni ne akwai wani matashi mai suna Sadiq wanda ya rasa kansa. Sadiq dai ya kasance yana da wata mata mai suna Rabi'atu. Sun fara rayuwa a cikin ƙaramin flat house mai ɗauke da ɗaki guda biyu a gefen gari. Gidan da ya kasance babu AC mai kyau, sai dai fankoki na sola na zamani. Sannan kuma babu furnitures masu tarin tsada, sai dai kayan ɗaki na mutane saffa-saffa. Amma akwai tasiri sosai a cikin gidan nan, domin kuwa tsakanin Sadiq da matarsa Rabi'atu akwai kyakkyawan mu'amala da kuma girmama juna. Bugu da ƙari, akwai ingantaccen zaman lafiya tsakaninsu. Rabi'atu na tashi da sassafe ta shirya mijinta dukkanin abin da yake buƙata domin ya tafi ofis inda yake aiki. Katsam wani lokaci sai aiki ya tsaya sakamakon kamfanin da suke aiki an dakatar da shi saboda wasu dalilai na tattalin arziki wanda kamfanin yake fama. Bugu da ƙari, sai ya fara shirye-shiryen neman wani aiki a wani kamfanin daban. Cikin dare Rabi'atu za ta yi ƙoƙari ta tattara dukkanin CV ɗinsa ta gyara musu shi domin su zama ready. A lokacin da ke ƙoƙarin neman aiki na biyu, Rabi'atu ita ce riga, ita ce ci, ita ce sha a cikin wannan gida. Duk da cewa suna da 'ya'ya, amma bata gaza ba, babu wanda ya gane cewa ma Sadiq ya rasa aikinsa. Kafin ka ce me, Rabi'atu ta fara yin harkoki irin online businesses, irin small catering wanda za a yi girka abinci na biki ko suna ko kuma na birthday domin a kawo event center. Sannan kuma ta fara yin serving a wuraren taruka daban-daban. Duk da a ƙoƙarinta na ganin cewa ta rufa masa asiri da ita da mijinta da 'yan 'ya'yansu guda biyu. Mutane suna ganin Rabi'atu a matsayin simple, sannan kuma mai mu'amala kyakkyawa wadda ba ta da hayaniya. Amma kuma ba san cewa capacity ɗinta ya fi girman birnin da wasu mutane suke kwaɗayin zuwa su rayuwa. Wata rana Sadiq ya samu aiki a wani babban kamfani, sai rayuwarsa ta canja. Ya fara yin sabbin abokai, ya samu sabuwar mota, sannan kuma sai ya fara canja takunsa, ma'ana daidai da maganarsa ma ta canja saboda ya fara jin daɗi a rayuwarsa. Katsam wata rana sun je wani event center, kawai sai ya haɗu da wata mata mai suna Hajiya Bilkisu. Nan take matan nan ta kalle shi, ta ji ta kamu da soyayyar shi. Ai kuwa sai take ce masa, "Kai fa ka yi ƙanƙanta da wannan matar taka." Amma fa ba da ƙarfi take faɗa ba, tana faɗa a hankali ne domin kar ainihin matar Sadiq ta ji. Take cewa a birni ana auna mutum da matar da take a gefensa, ma'ana matar da take a gefen motarka ta yi kaɗan. Nan da nan sai Sadiq ya fara jin kunyar shiga taro da matarsa Rabi'atu sakamakon wancan hurewar kunnen da Hajiya Bilkisu ta yi masa. Duk da cewa matar shi tana da hankali, amma ba ta da show, wato ba ta da tsarin na imfizi da kuma nuna ɗagawa da kuma jijji da kai a cikin al'umma, sannan kuma ba ta son hayaniya. Nan take zuciyar Sadiq sai ta fara ɗagawa daga matsayin da suke a da, ta fara tunanin cewa Rabi'atu ta yi masa kaɗan a rayuwarsa, domin ita ba ta kai matar da ya kamata ya dinga yawo da ita zuwa wuraren shaƙatawa ba. Wata rana a wani corporate dinner, Sadiq ya haɗu da Hajiya Bilkisu haɗuwa ta biyu, wacce ta kasance mace ce wadda take da gidaje estates da motoci masu tinted a glass. Kai bugu da ƙari, babban motar ta fi hawa ma a yanzu ita ce GLK, ga kuma iPhone 17 a hannunta domin yin chilling da zuwa wuraren shaƙatawa. Hajiya ta saba ba da umarni ga mazajen ta aura a baya, don kuwa bincike ya tabbatar cewa Hajiya Bilkisu ta auri maza ɗaiɗaiɗaiɗai har guda 13. Kun ga a taƙaice idan auren sai tabbatar da Sadiq a halin yanzu shine na 14.
Nan da nan Hajiya Bilkisu ta ƙara kallon Sadiq, ta ƙara faɗa masa cewa kai fa kana da potentiality da kuma capacity, amma kana zama da matar da ba ta kai ajinka ba. Don haka ya kamata ka rabu da ita, ka zo mu haɗa aure domin mu ji daɗin rayuwarmu, domin darajarka ta ƙara yin sama. Wannan magana sai ta yi masa zafi a zuciyarsa, amma kuma daga baya ta masa daɗi saboda an sosa masa inda yake masa ƙaiƙayi a matsayinsa na wanda yake ganin cewa shi fa yanzu ya riga ya zama babban yaro. Shikenan sai ta fara kai shi restaurant masu tsada, ta nuna masa rayuwa a cikin hotel da lodging da kuma harkokin yawon buɗe idanu. Rabi'atu a nata ɓangaren wata rana a gida tana jiransa da daddare, ta haɗa masa abinci irin wanda suke ci ne da kullum, shinkafa ce jollof da kuma kifi. Bayan Sarki ya dawo gida daga yawon ibin ɗin shi, sai ya zo zuciyarsa a ɓace, amma duk da haka Rabi'atu bata bari ya ƙara tunzura ba. Ke kuwa ta ɗauko filet-filet na abinci ta zuba masa domin ya ci. Shi kuwa Sadiq sai nuna cewa shi fa ya ƙoshi, bai da buƙatar abinci. Wato ashe a wannan lokacin da ya dawo, magana ce a bakinsa mai nauyi yake so ya faɗa masa cewa shi fa yana so ya ƙara aure. Ranar da ya ga Rabi'atu cewa zai aure, babu tashin hankali, babu ihu, babu hargowa. Ta yi shiru. Apartment ɗin nan nata komai baya motsi yadda ya kamata saboda yanayin ta shiga. Traffic na waje yana amo, sai kuma kukan tsuntsaye da yake gidansu akwai bishiyar mangwaro mai ƙamshi. Nan kuwa sai Rabi'a ta ce masa, shikenan, ba matsala, Allah sanya alkhairi. Tunda ka riga ka zaɓi rayuwar da ba ta da haƙuri, kana gaggawa na ganin cewa sai ka ɗage ka taka matakin da baka yi ba, amma ba matsala mijina. Shikenan Rabi'atu ta tattara mutuncinta waje guda, ta yi haƙuri, ta zuba masa ido. Bayan kwanaki kaɗan sai aka ɗaura auren Hajiya Bilkisu da kuma matashin nan mai suna Sadiq. Aure aka yi shi a cikin birni, aka yi free wedding pictures na gani na faɗa wanda suka yamutsa hazo a kafafen sadarwa na zamani, wato social media. Aka ɗaura aure, amarya tana dariya, Sadiq yana murmushi, amma murmushin da yake yi na kyamara ne, don kuwa a zuciyarsa tana raba masa ɗayan biyu, amma dai ya riga ya shiga ciki. Da ya shiga mansion ɗin Hajiya, ta ba shi rules tun a daren farko, ta faɗa masa cewa a nan gidan fa ni ce system, ma'ana ni ce nake tsara duk abin da za a yi, kuma duk mijin da na aura shi ke min biyayya. A gaban direbas bas Hajiya Bilkisu take bugawa Sadiq tsawa idan ya mata abin da ba daidai ba. A gaban guests baƙi za ta dinga gyaggyara masa kaya, wai a matsayin shi bai iya dressing ba. Ta ce masa, ka tuna na ɗauko ka ne daga inda kake domin ɗaga darajarka, sannan kuma na ɗauko ka daga inda kake domin ka zama wani abin alfahari. Na haka ne ba zan zuba maka ido ka dinga zubar min da mutunci na ba, ina jin kunya idan mutane. Nan kuwa take gabatar da shi a gaban al'umma, take cewa ga mijina, ma'ana project ɗina. Mutane na dariya, Sadiq na haɗe kunyarsa domin karansa ya fara ɓaci. Kuɗi suna nan, Sadiq yana cin shinkafa kaza nama, yana hawa GLK, ga kuma iPhone 17 Hajiya ta bashi. Luxury iya luxury, potential life iya potential life, capacity ana zuba shi ba ƙaƙƙautawa. Amma fa darajar ɗa namiji ta riga ta mutu. Yayin da a gefe guda uwar gida mai capacity Rabi'atu ta ci gaba da gudanar da rayuwarta, ta ƙara faɗaɗa business ɗinta, yayin da ta samu dama har ta mallaki wani gida a babban estate mai tsari. Ta zama respected women. Mutane na ce mata wannan fa ita ce macen da ake cewa uwar gida mai capacity. Ba ta da show, amma tana da kuma tana da daraja a idon mutanen duniya. Shekaru 2 bayan yin wannan aure tsakanin matashi Sadiq da kuma Hajiya Bilkisu, Sadiq ya zama abun kwatance a cikin al'umma. A cikin gidansa kuwa ba shi da kataɓus, sakamakon amarya siyan ta faɗa.
Amarya na jin daɗi. Shi kuwa Sadiq yana jin haushi. Wata rana sai ji labarin cewa Rabi'atu ta samu kuɗi sosai a social media, kuma tana jin daɗi, ta sai gida a estate. Duba da cewa bayan fa auren da Sadiq ya yi da Hajiya Bilkisu, ya watsar da tsohuwar matar shi uwar gida, wato Rabi'atu, ba tare da ya mata saki ba, amma baya bibiyar ta, baya zuwa inda take, bai san cin 'ya'yansa ba, bai san suturarsu ba, bai san maganar karatunsu ba. Ya mai da hankalinsa wajen amaryar da ya aura, wadda take da kuɗi a hannunta, domin kwaɗayin abin duniya. Ai kuwa ko shakka babu, rayuwar son jin daɗi ta koya Sadiq hankali ƙwarai da gaske, don kuwa Sadiq ya koma kasan masinjan Hajiya Bilkisu, kuma sai abin da ta faɗa zai yi. A cikin babban gida Sadiq ya zauna shi kaɗai. Wata rana ke ta tunani, ga tarin motoci na kallonsa a waje. Gida ya yi shiru, babu motsin mutane. Gida daga Hajiya sai Sadiq sai kuma mai gadi. Kuma duk inda zai je, idan Hajiya da kuma mai gadi a kansa yake. An hana shi ya je ga iyalinsa. Wata rana Sadiq shi kaɗai yake tunani a zuciyarsa, yake cewa ko shakka babu, ni fa a nan na rasa uwar gida mai capacity saboda rayuwar birni da nake kwaɗayi. Wannan tunanin ya faɗo masa ne a daidai lokacin da Hajiya Bilkisu ta ba shi umarnin cewa wai wa'incan fulawoyin da suke a tsakar gidansu sun yi yaushi sosai, da Allah ya je ya ɗauko almakashi ya yanke su. Sai abin ya ɓata masa rai sosai. Bayan Hajiya Bilkisu ta yi mai shigo-shigo ba zurfi, ta aure shi, ta raba sa da aikin kamfanin da ya samu, ta dawo tana juya sa yadda ga dama. Wata rana Sadiq sai ya yanke hukuncin zai koma ga uwar gidansa, wato Rabi'atu, domin ya bata haƙuri akan halin wulaƙanci da cin amanar da ya mata. Ai kuwa da ya koma, ya je ya same ta a sabuwar unguwa, ya durƙusa har ƙasa yake bata haƙuri akan laifin da ya mata, ta yafe masa. Nan kuwa baiwa Allah Rabi'atu ta ce ta yafe masa, yayin da hawa yake zuba a idonta tana tana irin cin amanar da ya mata, wai amma yau shi ne ya dawo. Duk da haka sai ta ɗan tsokane shi, ta ce yanzu ka gama cin amarcin, ka gama cin duniyar, ka gama yawo da 'yar birni, yayin da kake cewa ni ban kai darajar ka yi yawo da ni ba. To ai sai ka koma wajenta ku ci gaba da rayuwarku. Sadiq ya faɗi a gabanta ya ce dan Allah, dan Annabi, dan darajar wannan 'ya'ya da muka haifa, ki min haƙuri. Ai daga baya Hajiya Bilkisu ta ga Sadiq baya gida, ta sa jami'an na tsaro suka je suka kamo shi, aka gurfanar da shi a gaban kotu. Ta ce sai ya biya ta kuɗin wani sadakin sannan ne ya sake ta, don ko bai isa ya koma tsohon matarsa ba. Wannan shine ƙarshen labarin uwar gida mai capacity wanda muka kawo muku a wannan lokaci. Sai dai na tabbata ba za a rasa wani darasi da ku ɗauka a cikinsa ba, don haka sai ku rubuta mana darasin da kuka samu a cikin wannan labari na uwar gida mai capacity. Sannan kuma kada ku manta ku yi mana subscribe a wannan tashar ta mai albarka mai suna Hausa Fox Studio domin samun bidiyoyi na labarai masu nishaɗantarwa, wa'azantarwa da kuma faɗakarwa a nan gaba. Mun gode da kasancewa tare da ku.